An ƙirƙiri Allah uku ne bayan tafiya Annabi Isa da shekara 325.
Idan za ku iya tunawa, shahararren ɗan wasan barkwanci kana mawaƙi a masana'antar Kannywood, Baban Chinedu, ya bayyana a 'yan kwanakin nan a kafar sada zumunta ta TikTok, inda yake kalubalantar manya-manyan malaman cocuna, ma'ana fastoci na addinin Kiristanci, dangane da addinin nasu. To fa ana cikin wannan ne sai gashi ya haɗu da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba El-Mustapha, inda haɗuwarsu ta baiwa kowa mamaki. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da haɗuwar Baban Chinedu da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba El-Mustapha, bayan bijirowar da ya yi da muƙabala da manya-manyan kiristoci ko kuma fastoci malaman coci. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A 'yan kwanakin nan ne da suka shuɗe aka hangi ɗan wasan barkwancin nan Baban Chinedu ya fito yana ƙalubalantar manyan-manyan fastoci ko kuma malaman coci dangane da addinin su na Kiristanci, inda Baban Chinedu yake ƙalubalantar su, yake kuma kafa musu hujjoji daga cikin manyan-manyan littattafan su na addinin su na Kiristanci, wanda ya ji hankalin al'umma manya da ƙanana, musamman a kafar sada zumunta ta TikTok. Baban Chinedu dai ya bijiro da wannan al'amarin nan ne a 'yan kwanakin nan bayan da maganar takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shawarce kafatanin shafukan sada zumunta, inda ake tattaunawa a kansu. Sai gashi Baban Chinedu ya bijiro da wannan, inda yake taya muƙabala da dukkanin wasu manya-manyan fastoci ko kuma malaman coci dangane da Annabi Isa. Sai gashi kwatsam an ga sun haɗu da shugaban hukumar tace fina-finai. Kasancewar akwai dokoki a harkar fim, shi kuma Baban Chinedu ya kasance ɗan fim ne kuma mawaƙi, wanda aka sa ran a samu takun saƙa tsakaninsa da shugaban hukumar tace fina-finai Abba El-Mustapha. Sai gashi an ga suna raha, suna dariya tare da fara'a da juna, har ma shugaban na hukumar tace fina-finai ya durƙusa ƙasa domin ya gaida shi, ya kuma ɗaura bidiyon a kafar sada zumunta ta TikTok, inda ya ce ya durƙusa ne domin ya gaida shehi, wanda abin ya baiwa kowa mamaki, kasancewar ya kamata ne a gansu ba kamar hakan ba. Amma fa ta ɓangare ɗaya kuwa, mabiya da dama, musamman ma'abuta kallon fina-finan Hausa, sun yaba ma Abba El-Mustapha da irin namijin ƙoƙarin da ya yi na baiwa Baban Chinedu girmansa tare da fifita shi akan wannan lamarin, ya kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa dangane da kira da addinin Musulunci da yake yi a kafafen sada zumunta. Wannan al'amarin dai ya baiwa kowa shawa, inda yanzu haka ake wa Baban Chinedu fatan alheri 100% dangane da abubuwan da ya ɗauko ko kuma ya bijiro da su a kafafen sada zumunta. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.